Kai kwance zuwa ga duk wacce take sauraro na a nan a matsayinta na musulma. Abu na farko, ki tabbatar da cewa kina saurara wa mijinki akan abin da ya nemi ki masa ko kuma ya hana ki a kai. Wato ittiba'u amrihi, ki zamanto mai bin umarnin mijinki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana wace ce khairul mar'a. Yace allati idza amartaha ata'atka, ita ce wacce idan ka bata umarni to za ta ma da'a akan umarnin da ka bata. Idan kina so ki zama mafi alkhairin mace, ki zamanto mai amsa buƙatar mijinki a duk lokacin da ya buƙace ki da wata magana, komai girmanta komai ƙanƙantarta, matuƙar bata saba wa Allah ba. Nan kuma idan ta saba wa Allah, to ba ma miji ba, ko uba ne ya sa ka ka saba wa Allah, Allah bai yadda ka saba mishi ba. Yace wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, sai ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya. Allah ya ce idan iyayenka, iyaye duk girman su, Allah ya ce in suka saka ka ka saba mun ko ka min shirka ko kai min abin da ba daidai ba, to a nan ba za ka yi musu da'a ba. To in dai mijinki abin da ya saka ki ba saban Allah ba ne, to wajibi ne ki bi shi, wajibi ne ki bi shi. Idan ya hana ki, wajibi ne ki hannu. Malama Kamila, daga cikin abin da zai tabbatar da ke kamilatun kamila shine ki bi umarnin mijinki in ya saka ki, ki in ya hana ki, ki hannu. Abu na biyu, ki zamto mace ma'abociyar tsafta da kwalliya. Wannan yana daga cikin hali na biyu da kowace mace ya kamata ta ɗauka. Idan muka ce tsafta da kwalliya suna da bambanci, domin ita tsafta malamai suka ce ana kula ne da wasu ɓangarori ba ma iya na jiki ba. Daga cikin ma'anar tsafta shine a samu mace tana gyara cikin gidanta a bisa ɓangarori guda biyar. Ɓangare na farko shine cikin ɗakinta da falonta. Akwai matar da wallahi idan ta wanka ta fito, Allah in kana kallonta za ka iya yin tuntuɓe ka faɗi, amma fa idan ka je cikin ɗakinta wallahi ba za ka iya minti 5 mai kyau ba, saboda kwalliya ta iya amma ba ta da tsafta. Ɗakinta yadda ka san bola haka yake. Gadonta mijinta ya tashi tun ƙarfe nawa ya fita ya bar gadon, amma yana nan a yamutse bata saita shi ba. Cikin falonta ta bar shi gaja-gaja, ga guntun gaya a can, ga sauran shinkafa a can, ga ganyen latas yara sun zubar a can, bata share ta yi mofin ta gyara kujerunta ba. Wannan rashin tsafta ne. Don haka gurbi na farko da mace ya kamata ta tsaftace shine cikin ɗakinta da cikin falonta. Gurbi na uku malamai suka ce sai tsakar gidanta. Tsakar gidanta akwai matar da za ka zo ɗakinta ka gan shi fes, amma tsakar gidanta yadda ka san bolar anguwarsu haka yake. To amarya ki ji da kyau, tsakar gidan ke zamanto kullum a tsaftace a gyare, musamman waɗanda Allah ya azurta su suke da gidan da ba ƙasa ma a tsakar gidan, interlocks ne ko tiles ne ko wani abu. Wallahi duk matar da bata da tsafta a irin wannan yanayi, to kawai ɗabi'ar ta ne ba haka take ba, amma Allah ya hore mata yadda za ta iya gyara cikin gidanta, yadda za ta zauna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da ita da mai gidanta. Saboda haka ki kula da wannan tsaftar cikin gida na daga cikin abin da ake buƙata a kula da shi. Akwai matar da zaka ga wallahi ko leda aka jefar ba za ta samu nutsuwa ba sai ta je ta ɗauke ta saka ta a dustbin. Ko takarda na biskit yara suka jefar ba ta samun nutsuwa sai ta sa faka ta share ta sa a dustbin. Kai akwai matar da wallahi dustbin din ma sai ta fesa masa turaren kamshi, domin yanzu wani abun burgewa da wani abun ban sha'awa, hatta dustbin yadda ɗaki yake da turare, ban ɗaki yake da turare, kicin yake da turare, yanzu hatta dustbin yana da turaren da idan aka fesa masa a wannan wunin ba za ka je yana wari ba. Da safe idan ka zo yana nan kamar shanta fes hakan nan, in ka fesa mara shikenan wannan wunin ba zai yi wari ba kwata-kwata, ko me aka tara a cikin shi kuwa, har zuwa lokacin da za a ɗauka a zubar. Amarya ki kula da tsaftar cikin gidanki. Tsafta na uku shine tsaftar cikin kicin ɗinki. Kicin wata za ka ga nan ta buɗe magi ta ɗiba ta bar ledar a wargaje. Wata za ka ga ta buɗe bokitin garin masara ta ɗiba ta bar robar a buɗe. Wata za ka ga ta buɗe roba abin nan buhun semovita ko semolina ta ɗiba ta bar shi a buɗe. Ɓeraye da ƙadangaru suna ta safa da marwa a kayi, wannan ya wur yayi nan, wannan ya wur yayi nan. Wanda kuma wannan daga ciki akwai cututtuka da suke haifarwa, domin yawon ɓera jama'a ka je ka sami likita su yi ma bayani akan illar da Bera yake da shi jikin sannan da kake gani da gashi, in ya birgima a cikin gari, wannan irin matsala yake haifarwa da ɗan adam? Ka je ka samu likitoci su gaya maka. Akwai wata muguwar dabba wanda ake kiranta tsaka da Hausa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saboda illar ta ya ce duk inda muka ganta mai mata kwab ɗaya, lada 100 muke da shi, in ji Annabi Muhammadu. To ita ma tana daga cikin abin da take illata abinci. Saboda haka rufe kayayyakin abinci a kicin da tsaftace su, plate plate ɗinki ki jera su, kofunan ki ki jera su, cokulan ki ki jera su, spoon ɗinki wane ne duka, duk wani abu da kika san kina amfani da shi. Wannan robar gishiri ne, a rufe, a goge, a tsaftace. Wannan robar magi ne, wannan robar abin nan kori, wannan robar onga, wannan robar kaza. Ya zamanto kicin ɗinki duk wanda ya leko zai san cewa ke ɗin nan kin san me kike yi, kina da tsafta. Shi yasa zaman aure wallahi ba zaman raguwa bace, ko kuma wata mata wanda zaka same ta garmaho diga awon igiya, sako tumaki ballo jakuna, sakwab da lakwabo ya sake ni kaka da ni, ya ce ni ma in na sake ka faɗuwa zan yi. Ma'ana zama ne na jarumta, sai kin zama jaruma tun kina gidanku dama ki dinga taya mahaifiyarki aiki. Duk wani abu da ya taso ki ce mama kawo. Amma yanzu yan matan yanzu wai ita ta zama yar gayu, ita yar makaranta ce, ita ba ruwanta. Mamarta tana kicin, ita kuma tana falo, an kunna mata fanka, an kunna mata Arewa 24, tana kallon kwana 90. Allah wadaran kwana 90, har kwana 190 ma Allah wadaransa wallahi. Ba ruwanta. Don haka uwarta tana ta hidima, ita bata san wannan ba. Ba za ki gane kuskuren ki ba sai kin dira a gidan miji, za ki gane ashe duk wannan gwalangwatso da kike yi da wannan tafiya, kina wani bamban karewa, kina wani kakkarcewa, kina wani malmalkwashewa, kina wani mammokaɗewa, aikin banza kika yi wallahi. Dan ba abin da kika iya na zaman gidan miji. Wallahi in kika samu miji na kirki ba zai iya zama da ke na wata ɗaya ba, wallahi koro ki zai yi. Ba abin da za ki iya yi a gidan mijin. Saboda lokacin da yake gidan mahaifiyarki tana shirye-shiryen girke-girke, tana shirye-shiryen tsaftace-tsaftace, ba ruwanki da ita. Sai an gama a ce wance eh na gama, zo ki ɗiba. To mama, ina kallon labari na. Ai zaki ci gidanku da labari na wallahi tallahi. Ai labari in ba na Qur'ani ba labarin banza ne wallahi. Da Allah ya tahi gaya wa manzon Allah cewa ya nahanu naqussu alayka ahsanal qasas bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilina. Nahnu naqussu alayka, manzon Allah, Allah ya faɗa masa a cikin suratu Yusuf ya ce mu muke baka kissa ahsanal qasasi, mafi kyawun kissoshi mu muke baka su. Saboda haka in kissa da labari na kike nema, ki tafi cikin Alqur'anin Allah, rangaya cikin hadisan Annabi Muhammadu, ɗauko tarihin sahabban manzon Allah, a nan ne za ki ji labari na. Amma duk wani labari da za ki ji wallahi ƙarya ne, ƙaryar banza ce. Suna ɓata muku lokaci, sun hana ku haddan Alƙur'ani, sun hana ku karatun hadisai, sun hana ki zuwa islamiyya, sun hana ki komai. Kin tsaya kina kallon kwana 90. Don haka ita wai tana zaune a cikin abin nan tana kallo, sai dai a kira ta a ce an gama girki, ta tahi ta je ta ɗiba. Kai wallahi akwai yarinyar da na sani ta ma fi ƙarfin ta je kicin ta ɗeba abincin, sai dai uwar taka ta ɗebo ta kawo mata, tana zaune a falo. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kashe kanki baiwar Allah, ba za ki gane kuskuren ki ba sai an aurar da ke wallahi. Saboda haka ki zamanto mai tsafta a cikin ɗakin ki da kuma tsakar gidanki. Abu na uku muka ce da kicin ɗinki. Sannan dandalin tsafta na huɗu wanda mace ya kamata ta kula da shi shine banɗaki. Banɗaki, wata kana shiga cikin gidanta, kana shiga cikin gidanta, abin da zai fara maka welcome shine wari da hamamin cikin banɗakinta. Shi zai fara dukan hancinka. An samu matsala. Ki zama mai yawan tsaftace banɗaki, ki samu kayan omo masu ƙamshi. Yanzu akwai wani omo da na ga ana sayarwa, ruwan omo ne yadda kika san wannan Dettol da ake sayarwa da wane ne, da wannan Morning Fresh da wane ne, shi ma haka yake, na banɗaki ne shi zalla. Aiki uku yake yi. Aiki na farko shine yana wanke dattin banɗaki gaba ɗaya. Aiki na biyu shine yana tsaftace, wato yana ainihin wato sa banɗaki ƙamshi. Aiki na uku shine idan aka yi amfani da shi a cikin banɗakin, in aka yi amfani da shi a cikin banɗakin, wannan ƙamshin yana kashe duk wani ƙwaro ko kyankyaso da yake cikin wannan banɗaki. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata kowace daga cikinku wallahi ta mai da hankali.
Iya tsaftar cikin banɗaki, amma wallahi wata magaribar fari, magaribar fari, saboda ba ta da tsafta, za ka ga kyankyaso sun fi guda 3,500 suna safa da marwa tsakanin falonta da cikin banɗaki. Wannan sun yi nan, wannan sun yi nan, wannan sun yi nan, har masu tashi sama sai ka ce tsuntsaye. Saboda haka amarya, ki kula da waɗannan abubuwa. Sannan tsafta ta biyar shine tsaftar jiki. In kin kula da waɗannan ɓangarorin ne, to sannan sai a dawo maganar tsaftar jiki kuma. Sai kin kula da waɗannan ɓangarori guda huɗu, to na biyar sai ki zamanto mai tsaftace da kuma gyara jikinki. Wannan kuma na tabbata ga duk wacce ta san me take yi, ta fi ni sanin hanyoyi da mata suke bi wajen tsaftace jiki. A cikin jiki akwai wasu lunguna na ɗan adam wanda yana buƙatar kulawa ta musamman, yana buƙatar kulawa a kowane lokaci. Idan aka wayi gari ko kai namiji ko ke mace ba kya kula da wannan lungun ko waɗannan lungunan, na rantse da Allah, duk yadda kika yi kwalliya, kika yi makeup, kika yi shafe-shafe, kika yi kyale-kyale, aka ganki ga kinan, to sai ya zama kamar kwata ce wanda ta kwanta. Jama'a, kwata kwata idan ta tashi ta zo ta kwanta, za ka ga ruwanta a sama gare-gare kamar ka sa kofi ka kwamfata ka sha. Haka ne ko ba haka ba? Amma da za a yi kuskure a sa tsinke a ƙasa a ɗan birkito ƙasar, don na ganin babu mai iya tsayawa na saƙon 10 a wannan gurin. To haka matar da ba ta iya gyara jikinta, wallahi wannan shine misalinta. In ka hango ta daga nesa, za ka ganta yar kwalisa tana tafiya tana tako ɗaiɗai, amma ba za ka gane kuskurenta ba ko kuskurenka ba sai ka zo ga ka ga ita. Yasa za ka ga da yawa daga cikin mazaje sun gwammace fita su je su hira a gurin wasu, ba za su zauna a cikin gidajensu ba saboda matansu ba su da tsaftar jiki. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mace ta lura da shi. Abu na uku, ki iya abinci. Duk yadda kika iya waɗannan abubuwan, in baki iya abinci ba kina da matsala. Kuma iya abinci abubuwa guda uku ne. Abu na farko, mace ta iya girki mai daɗi. Shi kuma girki mai daɗi ba yawan kuɗin cefane ba ne, ƙwarewa ne da sanin makama. Akwai shirye-shiryen da zaki ji ana yi a gidajen rediyo, wallahi inda ma shi kuke sauraro da ya fi amfanar da ku akan kallon Kwana 90. Za ki ga an koya miki yadda ake dankalin kaza, yadda ake soya kaza, yadda ake soya kaza. Na rantse da Allah da ya busa mun numfashi, ba dan ba dan ba dan ba, a yanzu ɗin nan da sai in koya muku kamar girki guda 30. Na rantse da Allah, girki girki wallahi guda 30 zan iya koya muku shi a yanzu, kowanne da kayan haɗinsa da yadda ake haɗa shi da kuma yadda zai mazar kwaila. Kuma wallahi yanzu da za a saka mun wata tukunya a nan da gas, a kawo min kayan haɗi, in ne abinci a nan, na rantse da Allah ko 'yan gidan nan ba za su yi abincin da ya kai nawa daɗi ba. Bar gani na haka nan, kalle ni da kyau, baki nake ba fari nake ba, ka tamburi ne ya bata ni. Bal kalle ni kawai ki ganni, ki bar ni kawai, Allah ne kaɗai ya san me ya dankare a tattare da ni wallahi. Saboda haka ki iya girki. Iya girki abu uku ne kamar yadda na faɗa. Abu na farko, ki yi shi yayi daɗi. Duk yanda za a baki kuɗin cefane, duk yanda mijinki zai ɗebi kuɗaɗe da sabbin takardun kuɗaɗe 500 500, dubu dubu, kai wallahi ko daloli zai baki, wallahi in baki iya ba, baki iya ba, kuma ba zai yi daɗi ba. Wannan shine kawai. In baki iya ba, baki iya ba, ba zai kuma yi daɗi ba wallahi. Dan haka dole ki je ki koya. Wannan girman kan da kika saka baki koya a gidanku ba lokacin da mahaifiyarki take yi, wallahi sai kin cire, sai kin je kin koya, sannan ki zauna da mijinki lafiya. Namiji yana buƙatar macen da ta iya girki. Akwai wani abokinmu, na tabbata in ya ji ne zai gane da shi nake. Matarsa tana mar abubuwa mara daɗi, amma kuma babban choice ɗinta shine ta iya abinci. Da mustahabbai da sunnoni da wajiban saki duk gaba ɗaya ta cika su. Amma matsalar shine ta iya girki. In ya kuskure ya rabu da ita, wallahi ba zai iya samun wanda ta iya ta girki ba. Don haka aka yi aka ya ce wallahi ba ku san sirrin ba ne malam, ba ku san sirrin ba ne, akwai wani sirru tsakanina da ita. Yace wallahi ku banni kawai, ku yi ta mun addu'a Allah ya sa mu rabu lafiya, Allah kuma ya ƙara haɗa kanmu. Yace ba zan iya rabu, ya ce in na rabu da ita malam, wallahi zan burkice, hankali na ba zai dawo hayyaci na ba. Saboda me? Saboda ta iya girki. Amma kina nan sai ki zo ki yi wa mutane miya kamar an wanke kai. Jama'a, kin yi wa mutane miya kamar an wanke kai. Ki zo ki wa mutane miya, bayan minti 30 ta sa bargo, ta sa safa, har da hula da yar ciki.
Miya malam ba daɗi. Yau an waye gari 'yan matanmu da yawa ba su iya tuka tuwo ba. Da wahala yarinya ka bata gari ta tuka ma tuwo wanda ya kamata. Kama tuwo gashi shi ba dan malele ba, akwai wani abu da yara suke cewa dan malele. Shi ba gwate ba, shi ba fate-fate ba, shi ba gwatan doya ba, shi kuma ba gwatan shinkafa ba. Wani sakwab da lakwab da shi hakan nan kana taba yana katal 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 hakan nan. Ba ku iya ba kuma ba ku je kuka koya ba. Saboda haka dole ne ki cire girman kai ki iya girki ta kowace fuska. Abu na biyu daga cikin iya girki shine yi wa mutum abin da yake sha'awar ci. Za ka ga namiji wallahi tallahi sai ki ga ke abin da ke buƙata wai ki mar indomi, ki yanyanka albasa a ciki, ki kawo koyi a saka a ciki, a kawo waye, shi wannan bai burge shi ba. Wannan tuwon biskin da ke kika raina ba kya so, shi kuma shi yake buƙata. In baki iya ba kina da matsala. To daga cikin matar da ta san sirrin mijinta, tana kula masa da kalar abin da yake son ci, bata damu da wannan abincin na zamani ne ko na gargajiya ba. A'a, dole ne sai kin kula da wannan me mijinki yake son ci. Sa'an nan akwai abin da Malama Juwairiya yawanci idan ta zo tana nasiha tana faɗa, shine ya kamata mace ta zamanto likitar mijinta. Yau an waye gari mazaje da yawa suna da cututtuka. Ko wanda mijinki ne amma kuma yana da hawan jini, da haka duk abincin da gishiri ya yawa ba zai iya ci ba, in kuma ya ci ya gane kuskuren shi. Dole ki kula da wannan. Akwai wanda mijinta yana da diabetes, akwai abubuwan da an hana shi cin su, akwai abubuwan da kuma zai iya ci amma sai an musu wani irin kalar sarrafawa. Kin iya wannan tsakaninki da Allah? Baki iya ba. Kuma da kika zauna baki koya ba, kika sani ko Allah zai jarrabi mijinki da irin wannan buƙatar, ko kuma ke Allah ya jarrabe ki? Ki je ki iya, ki ajiye ilimin a kwakwalwarki, ranar da buƙatar sa ya taso dama kin iya, kawai sai ki clicking online kawai. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mata su kula da shi. Abu na uku daga cikin fannin abinci shine gama wa namiji abinci akan lokaci. Duk yadda mace ta iya abinci, duk yadda take wa namiji irin kalar abin da yake so, in dai zai dawo ya jiran awa 1 ba a gama ba, to za ku bata da shi. Amma yanzu saboda tsabar lalacewa irin na matan yanzu, ta iya ta zauna tana karanta novel, ta iya ta ɗauki waya ta hau kan Facebook, ko kuma ta dinga chatting da ƙawayenta, amma ta bar abincin mijinta bata ɗora shi akan lokaci ta gama masa ba. Wannan matsala ce. Da haka miji zai dawo yana jira, wani kaga wallahi har ya gaji da jira ya fita ya nemi abinci a cafeteria ko kuma a wani restaurant, ya haƙura da abincin gidansa da abincin matarsa. To wannan yana fusata ɗa namiji, kuma yana saka shi ya ɗugunzumi cikin wani hali da wani yanayi wanda idan kika yi wasa wannan zai haifar miki da damuwa tsakanin ke da shi. Mata, ku ji tsoron Allah, ku kula da wannan. Sai a gaba ta kusa da ta ƙarshe, na ga malam yana ta nuna min lokaci, kuma abubuwan da zan faɗa har yanzu ina ga ban yi rabi ba. Amma abin da zan faɗa na kusa da ƙarshe shine mace ta iya magana. Wasu matan ba su iya, ba su da mana. Idan kika zo kina tattaunawa da mijinki, malamai suka ce na farko idan laifi kika ya zo yana miki faɗa, to ki shiru, kar ki dinga exchanging word tsakanin ke da mijinki. In ya zo yana magana, ki sunkui da kai, ki shiru da bakinki. Akwai matar da ba ta haƙuri, in mijinta ya faɗa wallahi sai ta bashi amsa, ko sama za ta haɗu da ƙasa bai dame ta ba. Wannan muhallin fitina ne da rigima tsakanin ma'aurata. A ƙa'ida idan aka ce mutum yana sama da kai, kai kana ƙasa da shi, to husnul sam'i lahu wa ta'a dole ne. Kyakkyawan sauraro da yi mar ɗa'a, ka saurare shi lokacin da yake magana. Bari in baku misali. Yanzu da Allah idan fadawa suka je gaban sarki, ya suke yi? Exchanging suke yi da sarki, ko kuma suna jira sarki ya gama jawabi har sai ma ya buƙaci a bashi amsa sannan su yi magana? Wanne ake yi guda ɗaya? Ok, suna exchanging word da sarki ya faɗa su faɗa? Ba haka bane. Ok, suna bari he sarki ya gama jawabi har ma sai ya buƙaci wa zai yi magana sannan a yi magana ko? To da Allah in tambaye ku, shin da tsakanin fadawa da sarki da kuma tsakanin mata da miji, wane ne wanda darajar sauraro ya fi ƙarfi daga gurin Allah? Tsakanin mata da miji. Menene dalilin da ya sa mata da yawa ba sa iya saurara mazajensu idan suna magana? Musamman idan kin yi laifi, ke kin san kin yi ba daidai ba, kuma ya zo yana miki faɗa, yana miki nasiha, abin da ya kamata shine ki saurare shi.
In ma kalma za ta fito daga bakinki, sai dai ki dinga, "To mai gida, a yi haƙuri dai, a yi haƙuri dai oga, yallaɓai, a yi haƙuri dai, sweetie, a yi haƙuri, cakuleti, a yi haƙuri, ya zunzurutun mazarutun ƙwallon ƙwanƙwalatin tantanin maƙwallatan makoshin ƙurƙurun kurabatar ƙoƙon zuciyata, don Allah ka daure mana ka yi haƙuri mana." Haka ake buƙata. Ki tattaro wasu kalmomi na bada dariya, a'a na burgewa, a'a na bada sha'awa, wanda zai sa inda ya zo a fusace ya fashe da dariya, ya hau murmushi, sai ki ga faɗa ya koma menene? Ya koma wasa. To amma sai ki zo, shi yana kallon nan, wai saboda ki nuna masa ke ma ranki ya ɓaci, ke kuma ki kalli nan. Mai ƙoƙari fa ita ne wanda idan mijinta ta masa laifi, in za ta ba shi haƙuri, ba shi yana ta nan gefen ba, kamar yadda ma inji abin nan Barista Aliyu yake a nan, to ita kuma ta kalli nan, "Allah ya baka haƙuri." To yanzu kin ga katanga kike bawa haƙuri fa, katanga kike bawa haƙuri, gini kike bawa haƙuri, ba shi kike bawa haƙuri ba. Amma matar kirki, baiwar Allah, wanda take neman ta gama lafiya, za ta juyo ne ta kalli mijin, idanta a cikin nashi, ta sunkuyar da kai, ta ɗan yi hawayen ƙarya hakan nan su ɗan fito, su ɗan fara ɗigowa bakin kumatunta, sannan ta yi kalmomi masu taushi na bada haƙuri. Wallahi tallahi da wahala ku watse a gurin bai ce ya yafe miki ba. Amma za ka ga wasu da yawa suna ɗaukar girman kai, ita wai duk wanda ya mai da miji uba zai mutu maraya, duk wanda ya sanya rigar miji zai tafi tsirara, duk wanda, oh, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To mata, ku ji tsoron Allah, ku ɗauki mataki na gyara alaƙar ku da mazajen ku. Yanzu Malam Abubakar Sadiq Awwal ya jawo mana aya, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan. Idan wata daga cikin mata ta ji tsoron kudundune da matsala tsakaninta da mijinta, sai Allah ya ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Sai Allah ya ce wasulhu khairun wa uhdiratil anfusush shuh. Allah ce in wata mata tana jin tsoron kudundune tsakaninta da mijinta, ma'ana tana ganin sabanin yayi yawa, to babu laifi su zauna su samu sulhu tsakaninsu da fahimtar juna. Allah ya ce shi fa sulhu duk inda ka gan shi alheri ne. Dan me yasa ba za ki ƙoƙarin sulhunta tsakanin mijinki da ke ba? Kalmomi masu daɗi. Ya fita gurin aiki, kafin ya ƙarasa ki rubuta masa wasu text masu zafi, ko mu ce masu daɗi. Idan in sun zama masu zafi akwai matsala ko? Ba kuna kallon wani shiri wai Zafafa 10 ba? Ni kuma na ce wata ƙofofin wutar jahannama guda 10. Duk da Allah ce laha sab'atu abwabi. To sai ki nemi masu ɗumi, masu sanyi, masu daɗi kalmomi, sai ki rubuta, sai ki jefa ma. Sai zama kafin ya isa ofis, ke kai ce matar farko da kika fara masa barka da fita, kuma Allah ya bada sa'a. Amma wayarsa kullum ta san abokan aikinsa ne, babu naki a ciki. Ki gaya min da ya za a yi ba za su saye miki shi ba, ba za su ƙwace shi ba. Wayarsa kullum masu kiransa daban, ke idan ya baki kuɗi ma kika sa recharge card, in kin tashi saboda wulakanci sai dai ki masa flashing. Katinki na kiran ƙawayenki ne da ƴan uwanki da danginki, ba na kiran mijinki ba ne. Tesa-tesanki na ƙawayenki ne da ƴan uwanki da danginki, ba na mijinki ba ne. Kai wallahi bari in faɗa muku, wata wallahi hatta abincin gidanta haramun akan mijinta fa, sai dai ƙawayenta. Akwai mijin da muka yi judging case tsakanina da shi da matar shi. Complaint ɗin da yake da shi shine duk ranar da matarsa ta yi abokai ko ta yi ƙawaye ko ta yi baƙi, to a ranar ba shi da abinci a gidan. Wai da na zauna ina mata nasiha, ya tace, "To malam, ba ko kun ce muka ce a girmama bako ba? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu." Nace na'am, haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Amma duk yanda zaki girmama bako da yadda zaki mutunta shi, kowane ne shi bakon nan, ko da mahaifinki ne, Allah bai yarda girmama shi ya jawo wulaƙanta mijinki ba. In so ki nemi izinin mijinki, wani zaka dawo da wuri ne ko kuma da saura? Me ya faru? Eh, abincinka ne an gama, kuma ga bakuwa mun yi, ina tunanin in bata abincinka in ka amince. Idan babu hanyar da zaki magana da mijinki, kar ki kuskura, komai girman bako, ki ɗauki abincin mijinki ki bashi, kowane ne shi, domin zai iya tafiya ya bar miki baya da kura. Haka ne ko ba haka ba?
Lokacin kuma da za ta katsaɓe tsakanin ke da shi, ba zai iya zuwa ya sasanta ku ba. So aure shi mu'amalarsa daban ne, sauran al'amura kuma na rayuwa daban ne. Amarya da duk wacce take sauraro na, muna addu'a Allah ba mu ikon aiki da waɗannan nasihu. Allah kuma ya ba mu ikon kulawa da gidajenmu da 'ya'yanmu da tarbiyyarmu. Akwai ɓangarori da yawa da na so na taɓa: ɓangaren tarbiyyar yara, ɓangaren mu'amala da makota. In ku biyu ne a gida, tsakaninki da abokiyar zamanki ya zaki? Ya zaki girmama iyayen mijinki? Ya zaki girmama yayun mijinki da ƙannansa? Idan yana da ƙanne mata, wanne irin mu'amala zaki da su ku zauna lafiya? Ya zaki dinga kula in ke ma'aikaciya ne, ya zaki kiyaye mutuncin kanki a gurin aiki? Kamar yadda na ji ita Malama Kamila, sannan kuma menene, injiniya ce ita, ligiji gabji, mace mai kamar maza kenan. Wallahi na jima ban ji mace injiniya ba sai akan Malama Kamila. Kai ka san injiniya kuwa? Yanzu fa idan misali building engineering ta karanta, za a iya shiga kwari da ita ma ta tafi aiki. Za ta iya zuwa ta ɗauki zarto ta yanka rodi, haka ne ko ba haka ba? To kaga wannan ba ƙaramar jaruma ba ce fa. Wanda za ta karanto engineering fa ba ƙaramar jaruma ba ce wallahi. Saboda haka Malama Kamila, muna miki addu'a Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Malam Jafar Buba, muna ma addu'a Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Sannan muna addu'a ga dattawan mu nan da suke zaune a nan, wanda suka zo suka gabatar da jawabai da ma wanda za su gabatar da jawabai, Allah ya saka kowa da alheri. Akwai mahaifiyar ita wannan yarinya, Hajiya Maryam ko? Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka mata da alkhairi. Akwai kuma wacce ina jin kamar ita ne ta rene ta, Hajiya Ladi ko Atiku Abubakar. Na'am, Allah maɗaukakin sarki ya mata albarka. Wannan mace ne mai kamar maza wanda ta yi reno reno wanda yake mai kyau. Muna addu'a Allah ya maɗaukakin sarki ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya ta da aljanna. Sannan muna addu'a ga Hajiya kuma Malama Juwairiya, wanda ainihin wato ta halarci wannan taro, kuma tana da wa'azi muku gobe insha Allahu ta'ala a masallaci ko kuma a santa ta Agga Islamic Center. Muna addu'a Allah ya saka wannan baiwar Allah da alkhairi. Tana daga cikin matan da nake jinjina musu, ina kallon program ɗinta da karatuttukanta a gidajen talabijin na Africa TV 3, Sunna TV da dai shauransu. Muna addu'a Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan ga mijinta Barista Aliyu Idris, muna tare da shi, wanda ya zo shi ma domin wannan ainihin wato hidima. Muna addu'a duk Allah ya biya su da aljanna. Ga Malam Abubakar Sadiq Awwal, wanda shi ne ya sauke mu a wannan gari, muna addu'a Allah ya saka masu. Ga ma'aikatanmu na social media waɗanda muka taho tare da su, akwai Malam Aminu, akwai Malam Abdullahi Anka, akwai Abdullahi ɗan Hizba mu Malam Ibrahim. Duk muna addu'a kowa Allah ya biya shi da aljanna. Wannan gari na Adamawa, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya zaunar da wannan gari lafiya, ya ƙara masa hazaƙa. Shugabannin wannan gari, muna addu'a Allah ya sa su yi lafiya su gama lafiya. Abin da duk yake damun su na matsala, Allah ya musu maganinsa. Abin da yake bin su na alkhairi kuma, Allah ya haɗa su da shi. Malamin mu Malam Abubakar Muftar Yola, wanda nake zaune a nan a madadinsa, yana ƙasar Nijar, muna addu'a Allah ya dawo mana da shi lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Hadha huwa ma indana, billahi tawfiq. Akukum fillah, Adam Muhammad Albani Gombe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Muhammad Adam Albani Gombe, Allah ya saka da alkhairi da wannan jawabi. Gaskiya ina ganin
Gaskiya ban samu labarin cewa ita Injiniya Kamila hafizar Alkur'ani ba ce ba. To gaskiya wannan ba ƙaramin abin alheri ba ne ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda ita Hajiya ta gabatar, inda muna da labarin sama kusan shi ya kamata ya zamanto na farko, domin duk abin da ɗan adam zai samu a duniya, komai girmansa komai ƙimarsa, wallahi bai kai haddan Alkur'ani ba. Saboda wannan Alkur'ani ya kai makura wajen ya zamanto wa musulmi alkhairi, domin Allah ya ce: "Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira." Inna hadha alquran, Allah ya ce lallai, yayi amfani da inna wanda harfu nasbin ne wat tawkid, harafi ne na nasaba, harafi ne na ƙarfafa magana. Yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryar da wannan wacce tafi kowace tsayuwa kan hanyar daidai. Malamai suka ce allati hiya aqwam fa babu inda bata shiga ba. Ta shiga cikin tarbiyya, ta shiga cikin ilimi, ta shiga cikin rayuwa, ta komai ta tattaro. To in Allah ya bawa mutum Alqur'ani, To ya gama masa duk wata ni'ima da ya kamata ya masa. Saboda haka, Malama Kamila, kina da babban al'amari da ba kowa daga cikin mata Allah maɗaukakin sarki yake azurta su da wannan ba. Gaskiyar magana, waɗanda suka raine ki sun cika jarumai ƙwarai da gaske. Muna addu'a Allah ya musu albarka, kuma Allah ya wannan karatu naki albarka. Hadisi ya tabbata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya karanta Alkur'ani ya haddace, ba wai shi ba, iyayensa ma, idan gobe kiyama ta yi, Allah zai sa a yi musu kambi da ado da kayan aljanna, a yi musu hannun kiliya dama zuwa cikin Jannatul Firdaus. Wannan hadisin ne Imamu Shatibi, Allah ya masa rahama, ya waƙe shi, ya ce: "Hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min taji wal hula." Yace: "Fa ma zannukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi wa safwatil mala." Yace: "Ulul birri wal ihsani wa sabri wat tuqa ulahum bihaja alquran mufassila." Wato amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya kai hafizan Alqur'ani. Ba kai ba, hatta iyayenka ma gobe kiyama za a yi musu ado da kayan aljanna, a saka su a aljanna. Bahaushe ya ce wai albarkacin kaza kadangare kan sha ruwan kasko. To wannan ba kadangaru ba ne, tattabaru ne. An gane magana da kyau ko? Yawwa, kuma ba ruwan kasko za su sha ba, ruwan Alkausara za su sha da gidan aljannar Firdaus. Saboda haka muna addu'a Allah ya miki albarka. Babban waɗanda suka ba da gudunmawa kuma a kanki su ne malamanki da suka karantar da ke wannan littafi. Wanda duk ya ba da gudunmawa wajen karantar da wani littafi na Allah subhanahu wa ta'ala, Alqur'ani, ba wanda ya kai shi daraja. Manzo Allah ya ce: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Mutumin da ya fi kowa daraja a duniya shi ne wanda ya iya karatun littafin Allah kuma ya karantar da mutane shi. Saboda haka malamanki da suka tsaya a kai, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Ke kuma Allah ya sa wannan karatu ya amfani 'ya'yanki. Yanzu babban abin albishir, babban abin daɗi shine ɗa na farko da zaki haifa ko 'ya ta farko da zaki haifa, babban alherin da za ta fara samu a gurinki shine kafin ta tafi gaban wani malami ya koya mata karatun Alkur'ani, ke za ki fara koya mata. Wannan ƙalubale ne gare ku 'yan mata, ku ji tsoron Allah, ku shiga makaranti, ku je ku koyi karatun Alkur'ani. Yau gashi Malama Kamila ta yi digiri, sannan ta haddace Alkur'ani, sannan yanzu kuma ta yi aure. To menene ya rage mata? Sai dai ta bi Allah kawai ta shiga aljanna, amma ta gama da duniya wallahi. Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka, Allah kuma ya taimake mu. Assalamu alaikum. Ayi haƙuri, na dawo ne saboda Qur'ani bai kamata mu ji shi mai shiru ba, insha Allah ta'ala.